Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai aike da ƙarin dakaru zuwa maƙwabciyar ƙasar Venezuela. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai farmaki zuwa yankin Siriya. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen sun gargaɗi Isra'ila a kan keta 'yancin Falasɗinu da take yi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin mahukuntan Venezuela da fadar White House, inda Shugaba Donald Trump ya ba da umarnin jibge dakarun soji a Venezuela domin yaƙar masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Tsamin dangantaka na ƙara taɓarɓarewa tsakanin Caracas da Washington. A kwanakin baya Donald Trump ya bayyana cewa zai aike da dubun-dubun dakarun soji zuwa Venezuela don yaƙar masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Isra'ila ta ƙaddamar da wasu hare-hare a Siriya a safiyar yau Juma'a. Tun biyo bayan dai kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, Isra'ila ke zafafa hare-hare a ƙasar, wanda 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin Ahmad al-Sharaa suka bayyana cewa ba za su lamunci irin matakin da Isra'ila ke ɗauka a kan fararen hula ba, inda ƙungiyar Hezbollah da 'yan gwagwarmaya a ƙasar suka ƙaddamar da hare-hare a Tel Aviv na Isra'ila. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen sun ƙaddamar da wasu hare-hare a cikin Isra'ila don martani kan kisan da Isra'ila ke yi wa al'ummar Falasɗinu. A wani sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin Yemen, Birgediya Janaral Yahya Saree ya fitar, ya bayyana cewa ba za su daina kai hare-hare ba sai Isra'ila ta daina kisan 'yan Falasɗinu. Ƙarshen labarun duniyar kenan.